Danna subscribe, sannan ka danna ƙaraurawa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Jama'a, assalamu alaikum. A yau ne babban kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin karɓe dukkanin kujerun jam'iyyar APC da ta ci a jihar Zamfara a zaɓen da ya gabata na wannan shekara wanda ya gudana a watan Maris. Bayan ɗaukaka ƙara da jam'iyyar APC ta yi bisa hukunce-hukuncen da sauran kotuna suka yanke, yau ma dai babban kotun kolin Najeriya ta ƙasa da ke da muhalli a birnin tarayya Abuja ta yanke hukuncin karɓe dukkan wasu kujeru da jam'iyyar APC ta ci, kamar yadda wasu kotuna suka yanke. Kujerun sun hada da kujeran gwamna da na sanatoci da na 'yan majalisun tarayya da na jiha. Jam'iyyar dai ta APC ta kasa samun matsaya ne wajen fitar da 'yan takara. Sau biyu tana shirya zaɓen fitar da gwani, amma abun ya citara sakamakon rigima da 'ya'yan jam'iyyar ke tafkawa a tsakaninsu. Jam'iyyar APC ta Zamfara dai ta kasu kaso biyu ne, ɓangaren gwamna mai ci da kuma ɓangaren su Sanata Kabiru Marafa, wanda yake neman kujerar takarar gwamna a inuwar jam'iyyar APC. Wanda wannan abu ya shafa sun hada da gwamna Abdulaziz Yari, 'yan majalisar tarayya na APC, 'yan majalisar jiha na APC da kuma sanatoci wanda suka hada da Sanata Marafa, sai kuma mai siyasan Ubangida Yariman Bakura. Ƙarin bayani game da jihar Zamfara: kashi 67.5 na mutanen da ke Zamfara suna rayuwa ne cikin talauci, sannan kuma kashi
54.7 ne suka iya karatu da Sa'ilin da kuma da yawan mutanen da ke jihar Zamfara manoma ne, ba su da wata sana'a da ta wuce musu noma da kiwo.
kuma rubuta. Masu noma ne.
Akasarin jama'ar wannan jiha ta Zamfara musulmai ne. Ita ce jiha ta farko da aka fara kaddamar da shari'ar musulunci. Taken wannan jiha shine noma tushen arziki. Adadin mutanen da ke jihar Zamfara kiyasin shekaran 2016 sun kai kimanin mutane miliyan 4.5. Allah ya ba ma jihar Zamfara zaman lafiya, ya zaɓa mata shugabanni na gari. Ku kasance da tashar Duniyar Fim TV domin jin daɗin ku.